Ke wallahi ba kya tausayin kanki. Da Allah ki kawo in tuƙa.
Wa? Rufa min asiri, tuƙin arifta? Ki bar ni in lallaɓa a hankali mu je inda za mu. Wai yaushe za mu gidan Zubaida ne?
Wallahi ko sunanta ba na son in ji. Dan Allah ka ki sake mun magananta. Hello Kabir.
Lafiya lau Salma, kin koma gida ne?
Wallahi ban dawo ba. Na manta ban faɗa maka cewa yau akwai wata friend ɗina Atika da ta haihu ba. Yanzu ga Fati ta zo ta ɗauke ni, yanzu za mu je sunan.
Kuma shine biki gaya min ba?
Amma na gaya maka cewa mantawa ni ban gaya maka ba ko?
To yanzu ya za da Mufida?
Mutan zai shirya ta sai ya kai ta Islamiyya.
Mutan ya shirya ta ya kai ta Islamiyya. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shirye ki. Yanzu mijin naki kike matsaki?
Ke wallahi ya cika damu ne a rayuwarsa, ya tsani ya gana saki. Ya cika takura min da yawa. Buni buni kuma ya adabe ni da kiran waya sai ka ko baya ma fa gajiya da kirana a waya. Haba.
Tabɗija. Amma idan ni ne Kabirin nan ba, wallahi kishiya zan ƙara miki in yi maganin ki.
Fatima, ya ƙara mana sai me dan ya ƙara? Me a ciki dan ya ƙara wata?
Tabɗija. Ai ko da an ga hauka.
Haka kike gani.
Hakan ne ma ai, ba hakan nake gani ba.
Yawa.
Barka dai.
Assalamu alaikum salam.
Ya aikin?
Lafiya lau.
Allah ya taimaka.
Abin da ke so da kai shine ka ɗauko briefcase ina ka kawo min shi ƙasa ko?
Okay.
Sannan sai ka clearing table ɗin, akwai kuma wancan takardun ka ba manaja.
Okay, to an gama.
Yawa. Assalamu alaikum. Mufida! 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 Mufida!
Ina Mufida take?
Tana ciki.
Me ya same ta?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ina dawowa dai na ji ƙararta. Ina shiga ɗaki kuma na ganta jina jina.
Ai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku yana.
Ki haƙuri, insha Allah ba abin da zai same ki.
To amma ina mudan yake bata wannan mummunan aikin ya same ta?
Allah kaɗai ya sani. Dan da ban zo da wuri ba ma sai dai mu zo mummunan labarin. Kawai jinta ne tana kuka.
Ayo Allah, na shiga uku mafi da na bani, wayo Allah na.
Yawa, kai ne mahaifin yarinyar nan ko?
Eh, ni ne.
Kuma ita ce mahaifiyarsa?
Eh, ga mahaifiyarta nan.
Ni ce mahaifiyarta.
Muna zuwa. Bari bari. Okay.
Fyaɗe?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na san babu wanda zai aikata wannan aikin bayan Mudan. Wannan tsinan dan azzalimi ya cuce ni.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki.
Haba. Saboda me bazan daga hankali na ba? Kana gaya min irin wa'annan maganganun ce hankali na zai kwanta ta ina?
Yi haƙuri dai. Tunda Allah ya sa akwai wanda ake zargi, ina ganin abin zai zo cikin sauƙi. Babban abin ban tsoro shine ba a san a wani irin hali na lafiya shi yake ciki ba. Saboda ba za mu iya ci gaba da aikata wani aiki akan wata wannan yarinya face sai mun san matsayin lafiyar shi wannan mutumin da ake zargi. Tunda zai iya yiwuwa akwai wasu nau'i na rashin lafiya ko cututtuka da yake ɗauke da su wanda kuma zai iya kasancewa haɗari ne akan ita wannan yarinya. Ina ganin tunda Allah ya sa an san shi, ya kamata a yi hanzari a gabatar da shi domin shi ma mu aiki a kansa, wanda za mu iya cewa gwaje-gwaje ne da kuma wani ɗaukan jini da sauransu dai mu ga mai zai iya faruwa. Ranka daɗe, kai haƙuri, kai ma a haƙuri. Amma ina ganin saboda yanayi na lokaci da kuma halin da yarinya take ci, ya kamata a hanzarta.
Tare da ni za mu je kamo shi.
Ki daina bina mana. Me yasa ke bina?
Ya Allah, ka bar nan bi ka tafi da ni.
Saboda me? Ki zauna ki kula da ita.
Amma Fati, fyaɗe bai mata. Dududu shekarar mafi da nawa. Me nawa mudan da zai lalata wa rayuwar ƴata? Me na mishi da zai cuce ni? Me ƴata ta mishi? Me yasa zai cuci rayuwata mudan? Me na mishi? Mudan ya cuce ni. Ya cuci rayuwata. Ya cuci rayuwar yarinya ta. Ayo Allah na shiga. Ayo Allah na shiga. Na shiga. Umma ya cuce ni.
Yi haƙuri, yi
Umma ya kashe mana ita.
Sai haƙuri, yi haƙuri. Sannun ku da zuwa.
Me yake faruwa ne? Kabiru ya buga mani waya, yana mun magana amma bakin sa ba da jin abin da yake faɗa. Yana kuka. Kuma ga wanda cikin zokin rungume tana zuba kuka. Me yake faruwa?
Wallahi Allah Alhaji, yaron gidan nan nasu ne da yawa yarinyar nan fyaɗe.
Gidan kaka aka
Tsautsayi?
A'a Hajiya, idan da tsautsayi ma akwai sakaci. Ya za a bar ta a gida daga gaske?
Kabiru?
An kama shi.
Ki kwantar da hankalinki. Ana bincike.
Kai Kabiru, wai shi yaron nan da ya yi wannan harka, ba inda aka ritsa shi ko kuma aka san inda za a kama shi a ce a mashi rub guda ɗaya.
A har yanzu dai bincike ake yi, ba a tabbatar ba tukunna. Amma ga 'yan sanda nan za su yi mata tambaya idan ta farfaɗo.
Ku tashi a kwata da tashi.
Baby na, ki gaya min.
Ba komai.
Ba komai, wa ya taɓa ki? Ba za ki gaya min ba? To shi kenan, tunda ba za ki gaya min ba, zan tafi kawai in barki.
Dadi na, kar ka tafi ka bani.
Ba kya son tafi? To ki gaya min. Wa ya taɓa ki?
Daman ya ce in na faɗa sai ya yanka ni, wai yanka ni zai yi.
To ba zan gaya mai ba. Kin ji? Ba zai yanka ki ba, kin ji? Ki gaya min. Waye?
Ba za ka gaya wa kowa ba.
Ba zan faɗa ba baby na, gaya min, kin ji? Ki gaya min.
Daman kullum yana cire min kaya, yau kuma ya kulle ni a cikin ɗaki.
Waye?
Mudan.
A Wannan ma kaɗai ya ishe mu shaida. In Allah ya yarda, a hannunmu zai kwana.
Ba mutum a hannun ku zai kwana. Sai a azama a tafi a san yadda za a turmuzo shi. Ha!
Yanzu haka muna tare da Mudan a cikin asibitin nan. Tun daren jiya muka ci nasarar kame shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tsinan ne matsiyaci, azzalimi, mugu. Duk abin da za a yi maka na san bai kai daidai da darajar iyata ba. Wallahi ka fara ganin masifa da bala'i tun a duniya kafin ka je lahira. Mugu azzalimi kawai. Ka cuce ni, ka cuci rayuwar ƴata.
Yawa, Allah bai. Akwai ɗaki yana nan da ake gwaji a hannunka na dama. Ku tafi da shi, na rubuta komai da abin da za a sai a yi masa. Wato kamar yadda aka buƙaci cewa a gabatar da wanda ake zargin cewa shi wannan aiki na fyaɗe domin a aiwatar da wasu bincike-bincike da gwaje-gwaje a kansa. To hakan ne ya faru a kan Mudan.
Likita, muna jin ka, ci gaba da bayani.
A bayan dogon bincike da aka yi, rahoto ya tabbatar mana da cewa shi wannan mutum yana ɗauke da nau'in cututtuka da dama. Yana ɗauke da ciwon hanta, yana ɗauke da tarin fuka, sannan kuma yana ɗauke da cutar nan ta karya garkuwar jiki, wato ƙanjamau. A yanzu abin yi dole bayan watanni 3, tunda gwajin ita ƙanjamau a karo na farko ba zai iya tabbatar mana cewa ita ta samu wannan ciwo ko bata samu ba. Dole sai nan da bayan watanni 3 za mu sake mata gaji a karo na biyu domin mu tabbatar da cewa wannan cuta ta shige ta ko bata shige ta ba, da ma sauran cututtuka kamar waɗanda na lissafa ɗin. Ah, Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Ya kamata ka zo ka duba yarinyar nan da jikin ya yi tsanani.
To, ina zuwa.
Doctor, ya jikin Mufida?
Kabir.
Na.
Ka yi haƙuri. Wanda ya halicce ta ya karɓa bas.
Inna lillahi.
Inna ilaihi raji'un.
Dan Allah dan Annabi, na zo ka yafe min ne, saboda na san ni ce sanadiyar mutuwar Mufida. Sannan kuma duk da haka karfa min asiri. Baka bayyana wa duniya wannan labarin ba. Da kunyan duniya kaɗai ta ishe ni. Na shiga uku.
Kinga. Ba laifinki ba ne, haka Allah ya kaddara. Allah ya iya wa'adin kenan da ya ɗiba mata. Iya wa'adin da Allah ya ɗiba mata kenan. Saboda haka babu da ta wuce lokacin ta. Amma abu ɗaya ne in na tuna ke ɗaga min hankali. Lokacin da ta buɗe baki take ce mana ba ta son zama da wadan, daɗi take so ta bi. Da mun tsaya mun saurare ta. Da mun tsaya mun fahimci me yake damunta. Ba da zani Allah ya karɓa abinsa.
Wallahi duk laifin ne. Duk laifin baƙin kishi na ne da rashin ɗaukan ƙaddara. Yanzu me riba ta? Yata ta mutu, wanda ban san ko zan ƙara samun wata ba.
Laifina ne, saboda lokacin da na aure ki kin yi furici akan cewa duk yadda za a yi ki baƙanta min sai kin baƙanta min. Ni kuma kawai sai na sha'afa, na ɗauka cewa halin da kike ciki ne na ɓacin rai ya sa kika yi wannan furcin, kamar barazana kika yi. Amma sai ga shi nan yanzu Allah ya nuna. Da a ce na haƙura ke tun wannan lokacin, da haka ba ta faru ba. Wannan dalilin ya sa ba na jin zan iya zama da ke.
Za ka sake ni? Don Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri. Yanzu na san ba ni da kowa a duniya sai kai. Domin kai ka rufa min asiri baka ba wa mutane wannan labarin ba. Da yanzu mutanen duniya suna nan suna Allah wadare da ni.
Haƙuri zaki. Dan ya zama dole in rabu da ke. Shekara nawa? Shekara 7 muna tare da ke. Amma tsawon shekara 7 ɗin nan babu abin da ban yi wannan in shawo kanki, in dawo da hankalinki kaina. Abin ya gagara. Mutum ɗaya kika so a rayuwarki, Najib. Ba kya so na, kuma kin tabbatar min da haka. Akan me zan ci gaba da aurenki?
Wannan maganar baya ce. Ina son ka, kuma zan zauna da kai. Zan yi rayuwa da kai, kamar rayuwar mata da miji. Na janye aiki na, na daina aiki, zan zauna in kula da kai. In kuma Allah ya ƙara bani ɗa, zan kula da shi.
Yin wannan ba hujja ba ne zai tabbatar da cewa kin kankare wannan ƙiyayya a ranki. Mutum ɗaya kika so a rayuwarki, kuma kin nuna cewa shi kike so har yanzu. Saboda haka abin zan iya ce miki shine na haƙura da ke, na sake ki saki ɗaya.